على جبين سعادتي وأفكاري تجري الحروف بأشواق وأزهار. هذه هيا قد سارت للسعد في أمان، تروي الجمال بألحان وأطيار. عروسة النور تاج البدر يبرزها، نجما يشع بأنوار وأنوار. مبارك زوجها جاءت على درر، زوج النقاء بتتويج وإبهار.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu, muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka wanda muke gabatar da tafsirin mako a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa. Yau muna 22 ga watan Shawwal, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan 4, miladiya ta 2026, a wannan masallaci mai albarka na gidan ƙasa, unguwar Zaki, a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu har yanzu dai, satin da ya gabata muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, wanda a satin da ya gabata mun tsaya akan aya ta 176 a cikin wannan, 186 kai, a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. A yau za mu tashi daga kan aya ta 187 a cikin wannan sura mai albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم. فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل.
ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan Allah subhanahu ta'ala ya yi magana akan farlancin azumi da kuma uzure-uzurai na wanda suke da uzuri a lokacin da azumi ya wajaba, to sai aka koma akan magana ɓangaren abin da ya shafi hukunce-hukuncen azumi. Sai Allah yake cewa uhilla lakum lailatas siyami, an halatta muku daren azumi, arrafasu yin jima'i, ila nisa'ikum zuwa ga matanku. Saɓanin farkon musulunci wanda za mu zo za mu bayani, da ba halatta hakan ba. Lokacin da aka yi azumi, idan aka yi magariba, mutum ya ci abinci ya sha abin sha har zuwa isha'i, shine aka halatta irin waɗannan abubuwa da jima'i da sauransu. Isha'i na yi an rufe wannan abubuwa, sai dai wata magaribar idan Allah ya kai mu. To daga baya, ko kuma idan mutum ya kwanta ya bacci, an haramta masa cin abinci da abin sha da jima'i da sauransu a karan farko a lokacin farkon musulunci. To shi ne ana aka ce uhilla lakum lailata siyamir rafasu, an halatta a gare ku daren azumi, arrafasu yin jima'i, ila nisa'ikum zuwa ga matanku. Hunna libasun lakum, su tufafi ne a gare ku waɗannan mata, wa antum libasun lahun, haka kuma tufafi ne a gare su. Ma'ana ana nufin rufin asiri da kuma yanda aka kwatanta da tufafi, kuna da kusanci da su, kamar yadda mutum yake sa kaya a jikinsa, ƙarshen kusanci kenan wanda yake taɓa jikinka directly, ba abin da ya kai kaya kusanci. To shi sa aka kwatanta waɗannan matan naku da ku mazajen, kusancin da kuke da su ko kusancin da kuke da shi a tsakaninku da su kaman kaya ne. Shi yasa aka ce hunna libasun lakum, su ɗin tufafi ne a gare ku, ma'ana rufin asiri, wa antum libasun lahun, haka kuma tufafi ne a gare su, rufin asiri ne. Domin Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Yana daga cikin ayoyin Allah an khalaqa lakum min anfusikum, ya halicce ku daga kawunan ku. Asali Annabi Adam shine wanda aka halicci dukkanin tsatsan ɗan Adam, daga nan ya zamto kuma ana ci gaba da halitta 'yan Adam. Sannan aka ce litaskunu ilaiha, bayan an ce min anfusikum azwajan, daga kawunan ku aka halittan muku mata domin ku samu nutsuwa zuwa gare su. Litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama, sannan aka sanya a tsakaninku soyayya da jin kai, tausayi kenan. To kaga shi yasa ana ga ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, Allah ya san cewa ku kuna me yaudarar kawunanku. Wannan ana magana akan lokacin da kafin a halatta wannan jima'in ne, wasu daga cikin sahabbai sun kasa, sun aikata kuma suka kai ƙara, kamar Sayyidina Umar da sauransu.
Suka kai ƙara wajen Manzo sallallahu alaihi wasallam ga irin abin da ya faru, an ma'ana ba a halatta musu yin wannan abubuwa ba, cin abinci da abin sha da jima'i da sauransu bayan sallar isha'i, daga nan an rufe. To kuma sai suka fada irin wannan. To shi yasa Allah ya ce alima Allah annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Hakika Allah ya san cewa ku kuna yaudarar kawunanku ta hanyar wancan abu. Fataba alaikum, sai karɓi tuba a gare ku, shi Allah subhanahu wata'ala kenan. Wa afa ankum, yayi muku afuwa. Kunna ku wa afa ankum, yayi muku inuwa. Fal'ana, Allah ya ce a yanzu bashiruhunna, ku yi jima'i da su, an halatta muku, saɓanin da kaman bayanin da ne kenan. To shi yasa aka ce fal'ana, a yanzu, bashiruhunna, ku yi jima'i da su, ko da bayan sallar magariba ne, bayan sallar isha'i ne, da kuma bayan sallu har zuwa asuba, halal ne. Wabtagu ma kataballahu lakum, ku nema daga abin da Allah ya rubuta a gare ku. Ma huwa wabtagu ma kataballahu lakum, ku nema daga abin da Allah ya rubuta a gare ku. Shine wasu malaman suka ce da Allah ya wajabta ko kuma ya rubuta za a samu a tsakanin mace da namiji, to ku nemi wannan. Wabtagu ma kataballahu lakum yana ɗaukar wannan. Ku nema, domin an ce nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum. Kaga za mu zo za mu magana akan wannan harsul lakum, gonan ku ne, gonakin ku ne, matan ku. Kaga gona shuka ake domin a girbi abin da aka shuka. To shi yasa Allah ya ce fal'ana, a yanzu, ba shi ruhun ku jima'i da su. Wabtagu ma kataballahu lakum, ku nema daga abin da Allah ya rubuta a gare ku, ya kaddara muku. Wa kulu washrabu, ku ci ku sha, hatta ya tabayyana lakum al-khaytul abyad, har sai ya bayyana a gare ku farin zare, min al-khaytil aswadi, daga bakin zare, min al-fajri, na daga alfijir. Alfajir kenan ko alfijir kenan. Sa wannan abu ne ka sashi ko baka jire ba. To shine ƙyale shi tunda ba ta musu. Hatta ya tabayyana lakum al-khaytul abyad, har sai ya bayyana a gare ku farin zare, min al-khaytil aswadi, daga bakin zare, min al-fajr, da na daga alfijir. Ma'ana ana nufin hasken alfijir da kuma duhun wannan alfijir din, domin an ce alfajir fajrani, alfijir guda biyu ne. Akwai wanda yake za a gan shi dogo haka a tsakiyar sama, ziri dogo haka, to shine makaryacin alfijir. Akwai wanda yake na gaskiya, shine wanda yake game sama gaba ɗaya, za ka ga sama ta haske gaba ɗaya. To har sai wancan bakin alfijir ya bayyana daga farin alfijir, shine idan gari ya haske, asuba ta fara tafiya kenan, gari ya fara wayewa. To abin da ake nufi a nan kenan. Thumma atimmu siyama ila al-layl, Allah ya ce sannan ku cika azumi zuwa dare, bayan kun yi sahur daga lokacin asuba zuwa magariba, shine lokacin azumi, mudda ɗan azumi. Wala tubashiruhunna, Allah ya ce kada ku jima'i da su matan wa antum akifuna fil masajid, a lokacin da kuke itikafi a cikin masallatai. Idan kuka yi wannan ya rusa muku itikafin ku. Sai Allah ya ce tilka hududullahi fala taqrabuha, waɗannan iyakokin Allah ne, kada ku kusance su. Iyakokin Allah ne waɗancan abubuwan da aka faɗa. Kazalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nas, kamar haka ne Allah yake bayyana ayoyinsa ga mutane, la'allahum yattaquna, ko sa ji tsoro, ma'ana sa ji tsoron Allah su waɗannan mutanen kenan. To bayan nan wannan an ce kazalika yubayyinu Allahu lakum ayati lin-nas la'allahum yattaqun, sai aka ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyar da take a tsakaninku bil batil, da ƙarya, da hanya wacce take ta ƙarya, shine haram. Bil batil haram, shine wala ta'kulu amwalakum, kada ku ci dukiyoyinku Bainakum, a tsakaninku, bil baɗili, da ƙarya, shine haramun da damfara da ƙwace da sauransu, shine albatil din. Sannan wa tudlu biha ila al-hukami, ku kai su, ma'ana ku kai su zuwa ga mahukunta wannan dukiyar kenan, ma'ana ku sadar da su, ku sadar da su zuwa ga wanda suke makusanta. Ya kusa karewa. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu biha ila al hukami, sannan kuna sadar da su zuwa ga mahukunta, su ne wanda suke alƙalai da wanda za su iya ƙwato muku dukiya ku ci. Lita'kulu fariqan min amwalin nas, domin ku ci wani ɓangare daga cikin dukiyoyin mutane, bil ismi, da saɓo, wa antum ta'lamuna, alhalin kuna sani. Insha Allah ya ce yas'alunaka anil ahilla, suna tambaye ka akan jirajiran wata, shine alhilal mufrad kenan. Alhilal shine jinjirin wata lokacin da zai fito. To ma'ana aka ce ya ma'aikin Allah, suna tambayar ka anil ahilla, akan jirajiran wata da suke fitowa. Kul, ka ce da su, hiya mawaqitu linnas, su din lokuta ne ga mutane, wal hajji, da kuma aikin hajji. Da watan ake gane cewa lokacin aikin hajji ya zagayo, shine alhilal din. Domin za a ce wannan Muharram ne, wannan Safar ne, wannan kaza ne. Hiya mawaqitu linnas, ka ce su ɗin lokuta ne ga mutane, suna bayyana lokuta ne ga mutane da za su bambance lokutan ibadarsu. Wal hajji, hadda ma aikin hajji. Kaga daidai yana cikin wancan, sai aka sake ambatansa, zikrul khas ba'da al-am. Walaysa albirru bi an ta'til buyuta min zuhuriha. Allah ya ce ba wai nagarta ba ne, ba wai addini ba ne, ba wai burgewa bace, bi an ta'til buyuta min zuhuriha, da ku je wa gidaje daga bayansu. Wannan malamai suka ce daga cikin fasarar da suka yi shine lokacin jahiliya idan za su je ɗakin Ka'aba sai su je da baya, su zo ta bayansa, suna ganin wata nagarta ce wannan, wani girmamawa ne. Ko in sun dawo daga tafiya daga wata ƙasa ko wani gari, to sai su shiga gidajensu ta baya, suna ganin wata nagarta ce, wani addini ne. To sai Allah ya ce walaysa albirru, ba nagarta bace, bi an ta'atul buyuta min zuhuriha, da ku je wa gidaje ta bayansu. Walakin albirra, sai dai nagarta shine manittaka, wanda ya ji tsoron Allah, wannan shine nagarta. Wa atul buyuta min abwabiha, Allah ya ce ku je wa gidaje ta kofofinsu in za ku shiga. Wattaqullaha la'allakum tuflihuna, ku ji tsoron Allah ko kwara bauta. Wa qatilu fi sabilillahi, ku yaƙi a cikin tafarkin Allah, ma'ana saboda Allah. Wa za ku yaƙa? Allazina yuqatilunakum, waɗanda suka yaƙe ku. Wala ta'tadu, kada ku ƙetare iyaka, shine wala ta'tadu. Wasu malamai suka ce wala ta'tadu, kada ku yi tsokana, shine wala ta'tadu, tsokani mutum dan ya zo ku faɗa da shi. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin, domin lallai haƙiƙa Allah baya son mutanen da suke masu ƙetare iyaka, masu tsokana, masu zalunci. A cikin waɗannan ayoyi, tun daga ɓangaren da aka ce uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum, wannan wani sauƙi ne daga Allah subhanahu wata'ala ga musulmai, da kuma ɗauke musu abin da da suke kai a farkon musulunci. Domin a da, kamar yadda na faɗa ɗazu, a farkon musulunci ɗaya daga cikin mutane an halatta masa cin abinci da shan abin sha da kuma jima'i tun daga lokacin da aka sha ruwa magariba ke har zuwa sallar isha'i, shikenan an rufe. Daga nan ba magana sake cin abinci, ba magana sake shan abin sha, ba magana sake jima'i. Ko kuma idan mutum ya yi bacci kafin wannan lokacin, kamar an sha ruwa magariba, sai ya ci abinci ya sha ruwa, to kuma sai bacci ya ɗauke shi, in ya farka ba maganar ya sake cin abinci, ko da kafin isha'i ɗin ne, wannan baccin ya haramta masa. An fahimta? To shine aka ce a da haka al'amarin yake. Duk lokacin da mutum ya yi bacci ko ya yi sallar isha'i, an haramta masa ya sake cin abinci ko ya sha abin sha ko ya jima'i har zuwa Dare na gaba da zai zo washe gari, wannan daren da ya gama da shi, ba za a sake halatta musu komai ba. To a dalilin wannan sahabbai sai suka shiga tsanani, mashakka mai girma a wannan hali. Warrafas kuma a nan shine aljima', kamar yadda Ibn Abbas da Afa da Mujahid da Sa'id bin Jubair da Tawus da Salim bin Abdullahi bin Amr bin Dinar da kuma wal Hasan da Qatada, Zuhri, dukkaninsu da Dahak da Ibrahim Nakhai da Suddi, duk sun ce ana nufin arrafas shine aljima'. Saboda haka aka ce hunna libasul lakum. To ana aka ce zaka ce uhilla lakum laylata siyami arrafasu ila nisa'i, an halatta muku daren azumi da ku yi jima'i zuwa ga matanku, duk daren gaba ɗaya kenan. Yanzu aka halatta zaka ci gaba da cin abincinka tun daga magariba har bayan isha har asuba. Haka shi ma jima'i, sabanin da. To shine ake nufi uhilla lakum laylata siyami rafathu ila nisaikum. Sai aka ce hunna libasul lakum wa antum libasul lahum. Su din tufafi ne a gare ku, haka kuma tufafi ne a gare su. Ana nufin, wasu malaman suka ce hunna libasul lakum ana nufin sakan kenan, sakanun lakum wa antum sakanun lahunna. Nutsuwa ce ku, nutsuwa ce a gare su, haka su ma nutsuwa ne a gare ku. Dole ana buƙatar kowanne kenan, domin mutum namiji da mace kowanne zai yi yana buƙatar mu'amala da kuma rayuwa da ɗaya daga cikinsu. To shi yasa aka ce hunna libasun lakum wa antum libasun lakum. In aka raba za a samu mashakka, rayuwa ba za ta yi tafiyan da ake so ba. Kowa da irin gudunmawar da zai bayar. Namiji zai fita da safe da rana neman abinci da neman abin da za a kula da iyali, su kuma mata aikinsu suna gida kula da yara da kuma girki da kula da gida da sauransu. To shi yasa aka ce hunna libasun lakum wa antum libasun lakum. Yayin da aka ce yau ka matarka ta rasu ko ko rabu da matarka, ga yara, to a ranar za a gane cewa suna da muhimmanci, domin abin da malmale maka zai ko ka kula da yara, ka girka musu abinci, ka yi musu wanka, ka yi waye, ka yi. To shi yasa kowane dutinsa daban aka rarraba ko aka raba duti. Kowanne namiji ga dutinsa can zai fita ya je abin, mata kuma dutinsu yana gida, za su ci gaba da girki da kula da yara da sauransu da waye da waye. Rufin asiri ne ka fita ka bar yaranka da masu kula da su, mata da za su kula da tarbiyyarsu da dafa musu abinci da kula da su da waye. Shi yasa aka ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahum, kuma ai tufafin ne a gare su. An kwatanta da kaya, domin kayan da zaka sa shi zai rufa ma asiri, ka fito a ce wannan mutum kamili. Amma yayin da ka fito ba kaya za a ce wancan mahaukaci ko ba rufin asiri, domin sun rufa maka asiri wannan kayan naka. To shi yasa aka kwatanta miji da mata kamar tufafi. Ƙarshen kusanci kenan kayanka da yake taɓa jikinka, domin ba wanda ya kai kusancin tsakanin miji da mata, ƙarshen kusanci kenan. To shi yasa aka ce hunna libasun lakum wa antum libasun lakum. Alima Allahu annakum kuntum taqtanuna anfusakum fataba alaikum. Allah ya ce lallai Allah ya san cewa ku kun kasance kuna yaudarar kawunan a karan farko kafin a halatta muku wannan. Domin a sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance idan mutum yana azumi to sai ya bacci kafin ya sha abin sha, kamar misali dab da magariba an kusa shan ruwa sai bacci ya ɗauke shi, bai ci komai ba, bai sha abin komai ba, to ba zai sake cin abinci ba fa har sai wani daren ya zagayo. A karan farko haka al'amari yake, kamar yadda Kaisu bin Sarima al-Ansari ya kasance wata rana yana azumi a wannan lokaci. A ranar gaba ɗaya yayin yana aiki, to lokacin da shan ruwa ya gabato saura kaɗan a sha ruwa, to sai ya je wajen matarsa ya dawo gida kenan, to sai bacci ya ɗauke shi. To a lokacin matarsa ta gan shi yana bacci, bai farka ba har sai da ma'ana lokaci ya wuce. Dama kamar yadda aka faɗa, mutum ya bacci shikenan ko ba maganar sake cin abinci da shan abin sha har sai wata rana, ma'ana wani daren ya sake zagayowa. To haka ya farka ya haƙura. To washe gari Ya ci gaba da azumi. To amma sai da tsakiyar rana ta zo, kamar irin 12n nan ko azahar, sai ya faɗi ya suma saboda yunwa da wahala. To sai aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake faruwa. To sai Allah ya saukar da wannan aya: uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahum, alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum. Sai Allah ya muku tuba, ma'ana ya karɓi tuban ku, wa afa ankum, ya muku afuwa, aka ɗauke muku wancan haraj ɗin. Aka ce wa kulu washrabu, ku ci ku sha yanzu, daga yanzu, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, har sai ya bayyana a gare ku farin zare daga abin da yake bakin zare na daga alfijir. Ake nufi shine farin zaren da bakin zaren, wancan alfijir din mai duhu. To sai mai duhun ya gushi, an samu mai hasken ya game sama, ya game duniya gaba ɗaya. To daga nan shine aka haramta muku cin abinci. To shine aka ce alima Allah annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Musulmai sun kasance a watan Ramadan idan suka yi sallar isha'i ana haramta musu mata da cin abinci har zuwa wani daren da zai zagayo irinsa. To sai wasu daga cikin musulmai suka kusanci matansu suka ci abinci a watan Ramadan bayan sallar isha'i. Daga cikinsu akwai Sayyidina Umar bin Khattab. Sai suka kai ƙara wajen manzo sallallahu alaihi wasallam ga abin da suka aikata, wanda kuma sun san cewa haramun ne, ko zuciyarsu sun samu galaba, abin ya rinjaye, sun je sun ci abinci bayan sallar isha'i, sun yi jima'i. To sai Allah ya saukar da cewa alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Allah ya san cewa ku kun kasance kuna yaudara kanku akan abin da aka hana ku, kuka je kuka yi. To sai Allah ya ce fataba alaikum, Allah sai ya karɓi tuban ku wannan abin da kuka yi, wa afa ankum, ya muku afuwa. To sai aka ce fa la'ana bashiruhunna. To a yanzu ku je ku kusance su, ku yi jima'i da su, an halatta muku. Daga nan an ɗauki wannan hukunci na da. To shine fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum, ku nema daga abin da Allah ya rubuta a gare ku, ya kaddara a gare ku. A can da aka ce uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahum, alima Allahu annakum kuntum taqtanuna anfusakum, ana nufin tujami'una an-nisaa wa ta'kuluna wa tashrabuna ba'da al-isha. Allah ya san cewa kun kasance kuna yaudara kanku ta hanyar kuna jima'i da mata, kuna cin abinci, kuna shan abin sha bayan sallar isha'i. Fataba alaikum wa afa ankum. To sai Allah ya karɓi tuban ku, ya muku afwa. Fal'ana bashiruhunna, ai ana nufin jami'uhunna, ku yi jima'i da su daga yanzu. Wa wabtagu ma kataballahu lakum, ku nema daga abin da Allah ya rubuta a gare ku, shine alwaladu. Ko lokacin jima'a in Allah ya kaddara za a samu ɗa, to ku nema. Allah zai ya kaddara a samu yaro namiji ko mace. To shine wabtagu ma kataballahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad ko min al-fajr, har zuwa ƙarshen dai wannan. To shine sai aka ce min al-fajr din. Akwai abin da ya zo daga cikin hadisin Adi bin Hatim, yake cewa lokacin da wannan aya ta sauka, wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad, ku ci ku sha har sai ya bayyana a gare ku farin zare daga bakin zare na daga alfijir. To Adi bin Hatim sai yake cewa sai na kulla zare guda biyu, ɗaya daga cikin su baki, ɗaya daga cikin su kuma fari, sai na sanya su a ƙarƙashin fulona. To sai in dinga duba, in dinga ɗaukowa ina kallon su, in dinga ɗaukowa ina kallon su, har sai farin ya bayyana a gare ni, na iya bambance fari da baki. To daga nan sai in daina cin abinci. Shi ya ɗauka haka aya take nufi, ko kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-fajr ko min al-khayt al-aswad min al-fajr. A yana nufin ku je ku ɗauki farin zare da baƙin zare sai ku ajiye shi, haka yake, sai ya sa a ƙarƙashin hulansa. Tunda duhu ne, sai ya dinga ɗaukowa yana gani, yana bambance farin da wanda yake baƙin, har sai ya iya bambance su, ya ce to yanzu shine aka haramta cin abinci. An gama sahur ko? To da ya wayi gari da asuba sai sammako, Ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi labarin fa ga abin da ya fa, zare guda biyu ya ɗauka fa ya kulla su, ya dinga kallo, ya dinga kallo har sai da ya iya bambance fari da baki, sannan ya daina cin abinci. To sai manzon Allah ya ce ai ba haka ake nufi, ana nufin har sai ya bayyana a gare ka duhun dare da kuma farin yini, kan yini hasken wayewar gari ake nufi, shine wancan far, shi kuma wannan duhun shine duhun dare. Har sai ya bayyana a gare ka cewa lallai gari ya fara haske, asuba ta doso, ma'ana kuma gari yana so ya waye. To shine hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, na daga abin da yake al-fajr, asuba kenan. To a nan wasu malaman suka ce dalili ne da yake nuna mustahabbancin yin sahur, domin sahur yana daga cikin babi ko ɓangare na sauƙi da aka yi a musulunci. Saboda haka sunna ta zo tabbatacciya, hadisai kenan daga manzo sallallahu alaihi wasallam da yake kwaɗaitarwa akan yin sahur, kamar yadda ya zo a cikin sahihain, hadisin Anas radiyallahu ta'ala anhu yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce tasaharu fa inna fi suhuri baraka, ku yi sahur domin a cikin sahur fa akwai albarka. Kaga duk ba wannan da ko daga baya aka ce to idan asuba ta yi ma ka bari sai saura minti 30 ko minti 15 sai kai sahur ɗinka don ka samu ƙarfi washe gari, ka samu ƙarfi, ka yi sahur, ka ci abinci, ka sha abin sha. Saɓanin farkon musulunci mun ji abin da ake ko daga bayan sallar isha'i shikenan an haramta, ba maganar sahur. To sunna sai ta zo ta yi sauƙi da kuma abin da aka saukar da ayar aka goge wancan hukuncin, aka ce daga yanzu fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Sai aka ce thumma atimmu siyama ila al, sannan ku cika azumi zuwa dare. Bayan wannan alfijir din da kuka yi sahur aka haramta muku cin abinci, to daga wannan lokaci za ku kame bakin ku har zuwa me? Har zuwa magariba, shine al-lail din. Summa atimmu siyama ila al-lail, lokacin da rana ta faɗi, al-lailu ya shiga. An gane? Akwai sharaɗan azumi. Menene sharaɗan azumi? Kamar yadda aka sani, sharaɗan ibada suna kasancewa ne a wajen ibada kafin a shige ta. In dai kaji an ce ashar ko ashurut, yana kasance a wajen ibada, kamar sharaɗan sallah, sharaɗan alula, sharaɗan azumi, sharaɗan waye, to duk a wajen ibada yake. Me sharaɗan azumi? Ko karanta a cikin fiqh ba ko dole kuma ku yi fiqh, karanta fiqh da tauhidi. Daga cikin sharaɗan azumi shine me? Al-imsak ko? Eh, al-imsak, kamewa. Ai saboda ba sharaɗi ba ne. Al-imsak, kamewa, min me? Min tulu'il fajri ila me? Ghurubi shams. Yana daga cikin sharaɗi, daga lokacin da alfajiri ya bullo, dole ne wannan sharaɗin azumi, ka kame har zuwa lokacin da magariba za ta zo, ma'ana rana ta faɗi. Sai me? Azzaman ko akwai ka kiyaye zamanin. Wajiban azumi shine ka kiyaye yin azumin daga yaushe? Wannan alfijir ɗin zuwa magariba shine za ka yi azumi ɗin. Sannan kuma daga cikin sharaɗin shi ma ka yi azumin a watan ina? A watan Ramadan. Don baya halatta ka yi azumin Ramadan a wani watan kana lafiya fa, ba halin tafiya ba, ba rashin lafiya ba, ka ce ai kai Ramadan ɗinka a Shawwal za ka yi shi wannan karan ko a wannan shekara za ka canja a Ramadan ɗin saboda ana rana ko ana zafin rana, bari in canja sai Shawwal sai in yi shi gaba ɗaya. Bai ba, saboda watan ne aka ware don yin azumi. An fahimta? To shi ne ake nufi a nan. Wani hadisin manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, hakika falala azumin mu, al'umman manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, abin da ya rabe tsakanin azumin mu da azumin ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, shine yin sahur, domin su ba sa sahur. Abin da ya bambanta azumin mu da nasu kenan. Wata warwa aka ce as-suhur akalatun baraka fala ta da uhu. Sahur fa abinci ne wanda yake mai albarka, kada a bar shi, a dinga yin sa. To menene miqdar din yin sahur, kaman gwargwadon sahur da aka ce a yi sahur?
Tun ƙarfe 2 dare za ka tashi kai sahur, ko ƙarfe 1 ko 11, ko musulunci ma sai da ya seta ma lokacin da ya kamata kai sahur mafi dacewa, domin ya tabbata a cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam wanda yake nuna cewa hadisin Zaid bin Thabit kenan, yake cewa mun yi sahur tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da muka gama sahur sai muka tashi muka tafi sallah asuba. To sai Anas ya ce na cewa Yazid, menene tsakanin kamar mintuna nawa ne tsakanin iqama da yin sahur ɗin, ko tsakanin kiran sallah da yin sahur da yake kiran sallah da yake haramta wannan sahur ɗin, kamar minti nawa ne? To sai ya ce masa kadar 50 aya, ko gwargwadon ka karanta ayoyi 50 zai ɗauki minti na minti 15 ko? Ai ba minti 15 ba, ko ya fi minti 15 zuwa 20, kadar 50 aya, ko gwargwadon ayoyi guda 50 shine tsakanin yin sahur da yin sallah asuba. Kaga ba wai lokaci ne mai tsawo fa, an taƙaita abin, ana so a jinkirta sahur, domin yana daga cikin sunna da ya zo daga manzo sallallahu alaihi wasallam shine a jinkirta sahur a gaggauta buɗe baki. Wannan shine abin da suna ta zo da shi. To shi yasa ya ce maka gwargwadon aya 50 tsakanin yin sahur ɗinsu da kuma iqamar sallah. Wani hadisi ya ce la tazalu ummati bi khairin ma ajjal fitr wa akharu suhur. Al'ummata ba za su gushe ba cikin alkhairi matakar dai suna gaggauta buɗe bakin su, sannan kuma suna jinkirta sahur ɗinsu. Wannan shine sunna. To shi yasa aka ce thumma atimmu siyama ila layl. Ba a so mutum an sha ruwa ya ƙi shan abin sha ko ya ci wani abu, domin an ce a cikin wani hadisin idan a dare ya gabato sannan yini ya ma'ana ya juya da baya, dare ya gabato daga nan yini ya juya da baya, to mai azumi ya sha azuminsa, ko an kira sallah ko ba a kira sallah. In dai lokacin sallah ya yi, rana ta faɗi, to za ka iya cin abinci in dai ka tabbatar da lokaci ya yi, ba wai sai an kira ba, sharaɗi ba ne a kira sallah, domin ladanan naku su ma sai sun ci abinci ko suke dan samu ƙarfi, sai sun ci abinci domin su dan samu ƙarfi, ko kawai je ya faɗi. Na ga wani yana kiran sallah a zaune kamar dole, eh, murya ba za ta fita ba. An gan shi yana kiran sallah a zaune da Ramadan, ko da dole ne a samu wani yi ma azumin yana dukansa. Saboda haka sai ya dan sha ruwa, ya dan ci wani abu, sannan sai ya zo ya kira muku. Kaga a ce ba sharaɗi ba ne sai an kira sallah za a ci wani abu. In dai rana ta faɗi, lokaci yayi, shikenan mai azumi ya sha azuminsa. A cikin wani hadisin Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, maza Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, la yamna'ukum azanu Bilal an suhurikum. Yace kiran sallar Bilal, sayyidina Bilal, ba zai hana ku yin sahur ba, fa inna ma yunadi bilayli fakulu washrabu hatta tasma'u azana Ibnu Ummu Maktum. Maza Allah ya ce ku ci gaba da ci, domin shi yana kira ne da daddare, ku ci ku sha har sai kun ji kiran sallar Abdullahi ibn Umm Maktum. Saboda me? Fa innahu la yu'azzinu hatta yadli'a al-fajr, domin shi baya kiran sallah har sai al-fajr ya bullo. Domin wata ruwaya aka ce, kamar da sahabbai suka ce, mutum ne kana rajulun ama, makaho ne, sai an ce gari fa ya waye fa, lokaci ya je ka kira, tunda baya gani. Shi Bilal yana kiran farko, kiran da ake halatta cin abinci, yin sahur. Shi kuma Abdullahi ibn Maktum radiyallahu an kira na biyu yake da yake haramta yin sahur, yake halatta yin sallah. An gane? To shine summa atimmu siyama ila al-layl wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Allah ya ce kada ku jima'i da su waɗannan matan naku a lokacin da kuke itikafi a masallaci, domin yana daga cikin sharaɗin itikafi ka kame daga wannan. Idan kai jima'i ka rusa shi, ka rusa itikafin ka. Akwai hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa yayi hani akan alwisal ko Wisal, hadisin da ya magana akan wisali, Anas da Ibn Umar da Aisha radiyallahu ta'ala anha, Naha rasula anil lisani rahmatan lahum, ko dan sauƙaƙa a gare su, domin shi manzo Allah yana azumin zarcewa. In ya azumi yau sai ya sake zarcewa, ba zai sha ba sai gobe, azumin zarce ke. To sai suka ce, ya ma'aikin Allah, mun kana wisali. Sai ya ce, inni lastu ka hay'atikum, inna ma ud'amu wa uska. A wata ruwaya ko wata ya ce can kuma ya jingina yake ce, inna ma at'amani Allah wa aska wa ma'ana wa askani ko can ya ce ana ci da ni ana sha da ni ne, nan kuma ya ce Allah ne yake ci da ni yake sha da ni, ni ba irin yanayin ku ba ne. In ban sha yau ba na zarci, to ana ci da ni ana sha da kai, sai ka galabaita, sai ka sha wahala, ka kuma irin wancan abin da aka yi kenan. To shi yasa aka halatta muku yin sahur da kuma buɗe baki, domin an ce uhilla lakum lailatu siyami rafasu ila nisaikum. Daga nan aka halatta wannan, aka ce a dinga sahur sannan a buɗe baki, kuma buɗe bakin ma ƙofa a buɗe take tun daga magariba har zuwa asuba, har zuwa alfijir, wanda za a haramta muku cin abinci. To shi yasa aka ce wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid, kada ku yi jima'i da su matan ku a lokacin da kuke itikafi a masallaci. Hadisin Safiya bintu Huyay radiyallahu ta'ala anha tace ta kasance wata rana ta kai wa manzo sallallahu alaihi wasallam ziyara a lokacin yana itikafi a masallaci. To sai ta zauna, bayan ta je wajensa suka tattauna tsakanin da miji da mata dan wani lokaci. To sai ta tashi za ta tafi ta koma gida ta bar shi ya ci gaba da ibada. To a lokacin da daddare ne, to sai manzo Allah ya tashi domin ya raka ta. Suna tafiya haka, suna tafiya daga cikin masallacin har zuwa bakin ƙofar masallaci. To da suka zo ƙofar masallaci, to sai wasu mutane suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita na Safiya bintu Huyay matarsa, sai suka ƙara sauri, suna gaban sa haka, sai suka wuce da sauri. To a lokacin sai manzo Allah ya ce, ala kuma ku dakata, ku dakata, ku saurara, ku zo, Safiya ce bintu Huyay, kada ku yi sauri, ku tafi a hankali, matata ce. Domin su san cewa ita Safiya din bintu Huyay matarsa ce, shi yasa ya ce ku zo, ku zo. Suka ce, subhanallah, ya ma'aikin Allah, ai ba ma zargin komai, mun san matarka ce, kai ma'aikin Allah. Sai ya ce, inna shaytana yajri min bani adam majrad dam. Ya ce domin fa shaidan, abin da yasa na gaya muku haka, shaidan yana gudana a jikin ɗan adam kamar yadda jini yake gudana a jikin ɗan adam. Ba inda ba zai shiga ba, ba inda ba ya shiga shaidan a jikin mutum, kamar yadda jini yake gudana a jikin ɗan adam. Wa inni khashitu an yuqzafa fi qulubikuma sharran ko shay'an, wata ruwa ya ce domin ni ina jin tsoro kada a jefa wani abu a cikin zukatan ko wani sharri, ku yi zaton cewa annabi kaza kaza kaza. Shi yasa sai ya musu wannan bayani. A gane? To shine wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid, kada ku yi jima'i da su a lokacin da kuke itikafi a cikin masallaci. Wannan ya nuna cewa ziyara ba laifi ba ne, domin Safiya bintu Huyayy radiyallahu ta'ala anha ta kai wa manzo Allah ziyara a masallaci lokacin da yake itikafi, har sun tattauna wani ɗan lokaci, suka tattauna, suka tattauna, bayan sun gama kuma ya rako ta ta tafi. Wancan mubashara din, runguma ko jima'i, shi ake nufi kada ku yi da su a lokacin da kuke itikafi a masallaci. A ce Allah ya ce kazalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nas, kamar haka ne Allah yake bayyana ayoyinsa ga mutane, kamar yadda ya bayyana azumi da hukunce-hukuncensa da shari'o'i da rabe-rabe na shari'a ɗin, da kuma dukkanin hukunce-hukunce dai da suka zo a bisa harshen bawansa kuma manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kamar haka ne Allah yake bayyana ayoyinsa ga mutane, kamar yadda aka bayyana muku hukunce-hukuncen wannan azumi. La'allahum yattaquna, ko sa ji tsoron Allah su takawa, su san cewa yaya shiriya take, ya ya kamata su yi wa Allah biyayya, shine a takawa. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum. Idan kuka ji tsoron Allah kuka yi takawa, Za a sanya muku furqan, abin da yake rarrabe tsakanin daidai da ba daidai ba, ƙarya da gaskiya, kaza da shi ne furqan din. Domin an ce huwa allazi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa inna Allaha bikum lara'ufur rahim. Kaga shine kazalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nas, shine yake saukarwa ga bawansa ayoyi bayyanannu domin a fitar da ku daga cikin duffai zuwa haske, domin Allah ya kasance ga bayinsa mai tausasawa ne, mai jin kai. To shine kazalika yubayyinu Allahu ayati lin-nas la'allahum yattaquna. To sai Allah ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyar da ma'ana dukiyoyinku da yake a tsakaninku da batil. Batil shine duk wata hanya wacce take ba daidai ba, ƙarya, damfara, cuta. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bai ma'ana bil batil. Ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu amwalakum bil batil, ko shine ake nufi. Wa tudlu biha ila al hukami, sannan kuna sadar da su zuwa ga mahukunta wannan dukiyar. Sai mutum ya je ya kai ƙara wajen alƙali ko hukuma, ya ce ai fili kaza nawa ne, ko gida kaza nawa ne, ko wani ya ci mun yana ina ban sa miliyan kaza, kuma ƙarya yake. Saboda me? Li ta'kulu fariqan min amwalin nas, domin ku ci wani ɓangare daga cikin dukiyar mutane bil ismi, da sako. Shine ka je ka yi mutum ƙara dan ya biya ka wani abu, ko ka ci ka damfare shi, ko ka cuce shi, kana sane. Wa antum me ta'lamu, Allah ya ce alhalin kuna sani. Wannan daga Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu yake cewa wannan ya kasance akan mutum wanda yake da dukiya ko zai yi da'awar dukiya, amma kuma ba tasa bace, ko kuma kana da mutum kana bin sa wani kuɗi, amma sai ya da'awar cewa ƙarya ne ba ka bin sa, saboda yana da iya magana da kuma ƙwarewa. Wani ma sai iya kai ka ƙara alhalin kuma ba ka bin sa komai, ya kai ka wajen mahukunta domin ya samu dukiya ko ya karɓi wani haƙƙi naka, alhalin yana sanafa wannan abin da zai karɓa zai ci haramun ne, kuma sai je ya kai ƙara wajen wannan. Domin shi yasa ya tabbata a cikin hadisin Ummi Salama radiyallahu ta'ala anha, manzo yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ni mutum ne, mutane sukan iya zuwa, mai ƙara ya kawo ƙara, da wanda aka kawo ƙara da kuma wanda ya kawo ƙara. Ta iya yiwa a samu wanda ya kawo ƙarar yana da iya magana da iya zance da iya ma'ana Allah ya bashi harshe mai ma'ana wanda yake iya gamsarwa, kuma ba shine mai gaskiya ba. Sai in ɗauki hukunci in bashi wanda ba haƙƙinsa ba ne, in ɗauki wani haƙƙi na musulmi in bashi. To maza Allah ya ce ka sani cewa duk wanda ya wannan an bashi wani yanki ne na wuta, ya ɗauki wannan ko ya ƙyale. Dukiyar da aka ce ka je ka ce wallahi fili kaza ko gida kaza nawa ne, kuma ƙarya kake, ko dukiya kaza tawa ce miliyan kaza, to ya rage naka, wuta ce, ka ɗauka ko ka bata. Haka manzo Allah ya ce za ku iya kawo husuma da mai ƙara da wanda aka kawo ƙara, to amma wanda aka kawo ƙara bai iya magana ba a cikin mutane, bai da balaga, bai da iya zance, shi kuma wancan ya ƙware wajen cutar mutane, ba inda tsara zancen da ba zai yi ba dan ya ci dukiyar wani. Sai manzo Allah ya hukunci a ba wancan gaskiya, alhali kuma shine mara gaskiya. Manzo Allah ya ce ka sani duk wanda ya wannan wuta ya ci, ya ɗauka ko ya bari, ya rage nasa. To shine wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu biha ila al hukami. Kaga kamar lokacin manzo Allah kenan, wa tudlu biha ila al hukam, domin shine kololuwa, shine kotun koli ko manzo Allah shine alkali, shine komai, shine malami, shine duk wata rigima an ta tashi wajen su, shi zai yanke hukunci. Hatta Yahudawa suna kai ƙara, suna kai hukunci wajen manzo Allah, sun san cewa za a yi musu adalci. Fa in ja'uka fahkum bainahum bil qismi ko bil qist aw arid anhum, ko Wa in tu'rid anhum falan yadurruka shay'a wa in hakamta fahkum bainahum bil qist. Aka ce idan suka zo maka, ya ma'aikin Allah, kai musu hukunci da adalci. Idan ka kau da kai kace ba za ka yi musu ba komai, su Yahuda kenan. To shi yasa aka ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukami lita'kulu fariqan min amwalin nas bil ismi wa antum ta'lamun. Kun san cewa abin da kuke da'awa na wannan dukiya ko na wannan kuɗin ba naku ba ne, ƙarya kuke, haramun ne, damfara ce, cuta ce. Kamar yadda Katada yake cewa, ka sani ya kai ɗan adam, idan alƙali ya yanke hukunci ya baka wata dukiya wacce bata halatta a gare ka ba, to wannan fa haramun ne, ya zama batil, bai halatta a gare ka ba. Domin wa inna ma yaqdi al-qadi bi nahwi ma yara wa tashhadu ko wa tashhadu bihi ashhur. Domin shi alƙali yana yin hukunci ne gwargwadon abin da ya gani da kuma abin da aka bashi na shaidu. Dan sannan alƙali ɗan adam zai iya kuskure, zai iya daidai. To ka sani abin da aka baka na haƙƙin wani wanda ba naka ba ne, baka cancance shi ba, to wannan wuta ne a ranar kiyama. Kuma sai Allah ya hukunci tsakanin kai da wannan wanda ka cuta ɗin, ba wai ka ci banza ba ne. Ko shine wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Bil batil din yana ɗaukar ta hanyar ka damfari mutum ko ka cuce shi ko sata, duk yana ɗaukar bil batil. Ko fashi, algasab, ka ci dukiyar mutane ta hanyar fashi ko damfara ko cuta ko ha'inci ko yaudara, duk irin wannan. Wa tudlu biha ila al-hukami lita'kulu fariqan min amwalin nasi bil ismi wa antum ta'lamuna, alhalin kuna sani. Yas'alunaka anil ahilla, suna tambayar ka akan jirajiran wata, jinjirin wata da yake zuwa lokacin da zai kama, a ce wannan watan ya kama, jaririn wata, wannan kuma ya gushe. To suna tambaya akan menene wannan. Mawaqitu lin-nasi wal Hajj, ka ce waɗannan jirajiran wata lokuta ne ga mutane da kuma aikin hajji da suke bayyana a gare su, ga lokaci kaza yayi, ga kuma lokacin aikin hajji yayi. Domin Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu yake cewa mutane sun tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam akan ahilla, to sai wannan aya ta sauka, qul ya mawaqitu lin-nasi wal Hajj, domin su san cewa ga abin da yake na addinin su, ga iddan matan su, ga lokutan hajjin su, ga kaza ga kaza. Huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazil ko hatami hada kal ujunil qadim. To shine a nan aka ce suna tambayar ka game da shi al-ahilla, jirajiran wata. Qul hiya mawaqitu lin-nas, ka ce waɗannan ɗin lokuta ne ga mutane, domin mutane su san lokutan da za a halatta musu ga abin da za su yi addinin su, ga iddan mata, ga lokutan aikin hajji da sauransu. Hiya mawaqitu lin-nas kenan, wal hajji, da kuma watan da ake zuwa aikin hajji. Domin Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. Wa ahsul idda, kaga ana amfani da me? Watannin ne. Aka ce idan za ku saki mata, ku sake su da iddar su, ku lissafe wannan idda. Shine mace lokacin da za a sake ta ya zamto tana da tsarki, ba ta cikin haila. Wa ahsul idda, sannan kuma ba a ijma'i da ita a wannan tsarkin ba. To a lokacin da mutum ya sake ta yau, to za a fara lissafin iddata. Mace mara ciki tana yin jini na farko a wata na farko, kaga saura biyu idda kenan. Tana sake yin na biyu, saura ɗaya. Tana sake yin na uku, ta gama idda. Wa ahsul idda ke. Daga nan kuma sai ta yi tsarki, in ba ciki shikenan za ta yi wani auren. Wannan ana magana akan macen da aka saki mara ciki. Wa amma wa ulatul ahmali ajaluhunna an yaba ana hamla. Masu ciki kuma shine har zuwa lokacin da za su haifi wannan cikin nasu, shine iddarsu. To shine qul hiya mawaqitu lin-nas wal Hajj wa laysa al-birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha. Allah ya ce ba wai nagarta ba Ku dinga zuwa wa gidaje daga bayansu. A can da aka ce qul hiya mawaqitu lin-nas wal Hajj, an sanya wannan jirajiran wata ya zamto lokuta ne ga mutane. Fasumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, kamar azumi kenan ko? Haka shi ma ai wata ake amfani da shi. Qul hiya mawaqitu lin-nas, ka ce wannan watan din lokuta ne ga mutane da suke gana ibada kaza, kamar azumi. Manzo Allah ya ce ku yi azumi ta hanyar ganin wannan jinjirin wata Ramadan, sannan ku ajiye azumi ta hanyar ganin jinjirin watan Shawwal. Kaga duk wata aka yi amfani da shi. Ya ga ce fa in gumma alaikum fa ma'ana fa iddu fa addu 30 yau ko fa qadiru lahu. Idan ya kuya sai ku cika kwana 30. Walaysa albirru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha. Aka ce ba wai nagarta ba ne wanda da sun kasance idan suka yi harama aikin hajji a jahiliya suka je ɗakin Allah, to ta baya suke zuwa, suna ganin wata nagarta ce, wani addini ne, wani lada ne na musamman haka. To sai Allah ya ce walaysa albirru, ba nagarta bace, ba addini ba ne, ba burgewa bace, bi an ta'tul buyuta min zuhuriha, da ku wa gidaje ta bayan su, kamar shi wancan aikin harama aikin hajji da suke ɗauka. Wata fassara malamai suka ce sun kasance idan suka zo za su shiga ƙofofi na harami, to nan ma sai su shiga ta baya, kamar yadda Ansar da sauran Larabawa idan za su shiga harami to sai su shiga ta baya maimakon ta gaba. To Allah ya ce wannan ba birru ba ne. Alhassan al-Basri yake cewa wasu mutane a lokacin jahiliya sun kasance idan suka yi nufin za su yi tafiya, suka fita daga gidajensu, to idan suka fita bayan sun dawo daga wannan tafiyar tasu, ba sa shiga gidajensu ta ƙofa, sai dai su shiga ta baya, su shigo ta baya lokacin da suka tafiya ɗin. Kaga yana ɗaukar wannan. To shi ma suna ganin wani abu ne daban. Sannan kamar yadda Muhammad bin Ka'ab shi kuma yake cewa mutum ya kasance idan ya yi itikafi baya shiga gidansa ta ƙofa, shi ma in ya je itikafi ya dawo, ai ya je wata ibada ta musamman kamar aikin hajji ne. To shi ma in ya dawo ba zai shiga ta ƙofa ba, sai dai shigo ta baya. To shi sa sai Allah ya ce walaysal birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha. Sannan mutanen Yasrib Madina sun kasance idan suka dawo daga Idi su ma, wata fasara daga malamai, ba sa shiga gidajensu sai ta baya. Suna ganin wannan ai kamar wata nagarta ce, kamar wani aikin alkhairi ne, kamar wata biyayya ce ga Allah. To shi yasa sai Allah ya ce wa yasabiru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha walakin albirra man ittaqa. Sai dai albiru shine wanda ya ji tsoron Allah, ya aikata abin da aka umarce shi, ya ba abin da aka hana shi. Wanda shine nagarta ko. Walakin albirra man ittaqa wa atul buyuta min abwabiha. Allah ya ce ku je wa gidaje ta kofofin su, shi yafi dacewa. Ba a shiga gida ta waje, ta ma'ana ta bayan gida, ku zo ta ƙofa. Ko yanzu in zaka misali ka ce mutum zaka haura masa gida, ai za a ce wannan hanya na ƙwarai ne kuwa, ba ɓarawo ba. Ko da iyalanka ne suka ji ana haurowa ta baya, ai za su yi tunanin wani abun nan akwai lafiya kuwa. To walakin albirra man ittaqa wa atul buyuta min abwabiha. Ku je wa gidaje ta kofofin su, shi yafi dacewa da al'ada da kuma nagarta din. Wattaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihuna, ko kwa samu rabauta a rayuwarku ta duniya da lahira. Idan ku ji wannan tsoron Allah, shi zai kai ku aikata abin da aka umarce ku da shi, sannan kuma ku hannu daga abin da aka yi muku hani a kansa. Wannan shine nagarta. An gane ko? Za mu tashi insha Allah wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum wa la ta'tadu, idan Allah ya kai mu sati mai zuwa. Lokaci ya riga ya cin mana, za mu dakata insha Allah. Na'am. Na'am.
A bisa wannan azumin da ya gabata ya samu wasu suke faɗar lokacin su da lokacin
Na'am.
Sai a yi sallah akwai haske wanda za su ci.
Su ba za su ci abinci ba.
Sai dai kuma Sahur. Sai a yi sallah ana da duhu.
Eh, shi ma sai su ce ba za su daina.
Ko sun ci abinci ko sun yi sallah ba bayan da ana cikin
To, ka ji kuma wani abu ko? Eh. Akwai su mana, Rafida ne yawanci suke wannan ko? Rafida su suke wannan. Da kuma lokacin jahiliya da kafin musulunci da ilimi ya kawo, ana cewa ai ba a buɗe baki ko har sai kaji sun fara shiga akurkin su ko? Ai da wannan abin da ake kenan. Ma'ana duhu yayi sosai kenan. In dai aka kira sallah da sauran haske su ba za su ci ba, wanda manzo Allah ya ce idza aqbala al-laylu min hauna wa adbara an-nahar faqad aftara sa'im. Shine hadisi. Idan dare ya fara gabatowa, ya fara gari ya fara yi duhu, azumi yayi ko? Sai dai sun saba sunna kuma wajen buɗe bakin da yake magana. Eh, banda wancan, shi wancan da aka ce har an yi sallah, wai an yi sallah ma ba za ta hana su cin abinci ba. Kaga sun kare azumin su kenan, ba azumi, domin sun ci abinci bayan alfajir ya bullo, daidai yake da wanda bai azumi ba ko ya kare azuminsa, domin an rufe an yi kiran sallah. Ga hadisin na makaranta yanzu cewa mun yi sahur ko hadisin Anas, mun yi sahur tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka tambaye shi menene gwargwadon mintuna ko lokaci daga yin sahur zuwa ta da sallah, sai ya ce kadir 50 aya, gwargwadon me aya 50, ka karanta aya 50. Kaga ya nuna cewa sun yi sahur din, da suka yi sahur din suka gama sahur sai aka je aka yi sallah, ba su sake cin abinci. Kaga da sai ce sai muka dawo muka dora ka cin abinci, kaga bai faɗi wannan ba. Ya nuna cewa sun ci abincin sahur gwargwadon ka karanta aya 50 tsakanin yin sahur da kiran sallah da yake haramta yin wannan sahur ɗin. To da aka kiran sallah da yake haramta yin sahur, daga nan kuma shikenan sai aka je aka yi sallah, sai aka kame baki har sai lokacin da rana ta faɗi, shine aka halatta mai azumi ya ci gaba da cin abinci tun daga magariba har zuwa wani alfijir ɗin. Saɓanin karatun da muka yanzu da daga bayan isha ne ko an haramta wannan abubuwa ɗin, amma daga baya sai aka ce da an halatta za a iya yi. Uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, har zuwa ƙarshe. An fahimta? To Allah ka samu dace, Allah ka shirye mu. Na.
A cikin azumi Tambayar nan ta gabata.
Na.
Akwai irin su da yawa abin da shari'a da sunna ta ce a yi. Aka ga mutane suna dagewa akan tunaninsu Da al'adar.
da al'adarsu.
Kuma bayan shi kansa azumi, a sallah, zikiri da sauransu, za ka ga duk akwai irin wannan kwakyara da yawa da abin da shari'a ta ce ma.
Amma mutane ba za su yi ba.
Amma mutane da yawa suna da ja akan
Ma wajadina a ba ana ko? Eh, na wajadina ba.
Wannan. Ina ga malam ya dubi irin wayannan matsalolin, a samu wata irin kamar lacca da
Gaba kenan ko? Eh, lafta ƙarshen wata ko? Eh, insha Allah za mu samu, kamar da kai magana akan aure ko?
akwai
Eh, shi ma za a yi wannan, za a wara lakta mai zaman kanta. Muna nan muna tuwa, muna nan muna tuwa, muna ɗaukar mawdu'ai na lakta da muke ta Asabar ɗin ƙarshen wata. Insha Allah za mu dinga ɗaukar waɗannan abubuwa don a wayar da al'umma kai ko akan wannan abubuwa. Wasu ba wai dan ba a sani ba, ana tunatarwa ne dai. Wani kuma shubha ce ko sai ya ɗauka shi daidai yake, alhalin kuma ya saba musulunci. Amma aka zo aka wayar da kansa, aka yi masa bayani, aka ba shi hujjoji, wataƙila in Allah ya yi sai ya ga mutum mai shiruwa ne ya gyara. Shine burin da ake fata kenan dama, kullum mu gyara kuskuren mu da muke yi, mu haɗu da Allah lafiya. Shine dalilin yin karatu. Amma in ba wannan ba, karatu ba shi da amfani. A zuwa ya karatu ba za a aiki da shi ba, ba za a kwatanta ba, ba shi da amfani. Kullum a dinga karatu, a dinga karatu, a guji kuskuren mu, ni mai yi da kuma wanda suke sauraro. Wata ran za a zo gabar da mutum yake kuskure, sai ya an karanta aya ko hadisi sai ya gyara. Ka gyara kuskuren kai wannan, gobe ka sake gyarawa. A shekara kuskure nawa ka gyara? A sati kuskure nawa ka gyara? Shine amfanin karatu. To Allah ka samu dace. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi ka faɗin ka sa ka fara ne. Mamatanmu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna mu kuma su. Mutuwa in ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya.
Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da yunwa da talauci da abubuwan ƙi, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka bi rahmatu ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin Musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zuwa ta muku. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.